وأجر الحق على لساني كل امرئ ما نوى. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا لا أجر لقائله إلا رضاك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna cikin karatunmu a wannan littafi mai albarka na al'imamu al-Hafiz Alƙadi Iyad al-Yahsabi alaihi rahmatullah, littafi mai suna Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda sunan littafin ya dace da abin da aka faɗa masa da sunan da aka sanya masa. Littafi ne ala kulli halin bai gushe ba yana ilmantar da mu huququl Mustafa, wato haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan al'umma gabaki ɗaya, abinda ya wajaba al'umma ta sani game da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Karatunmu da ya gabata mun karanta wani hadisi wanda hadisin yake magana kan waqi'atu shiqqi sadar ko shiqqi sadar, wato wannan abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya aiko mala'iku, wani riwayan mala'iku biyu, wani riwayan mala'iku guda uku, sun zo musamman bi ɗastin da wani kwano yana kama da tasa wanda yake cike da thalj ko mamlu'un hikma ko mamlu'an imanan da sauran dai abubuwan da yake cikinsa. Aka wanke wannan zuciyar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an ciro wani abu a ciki, shine al'alaqatu sauda. Mun yi bayani a katin da ya gabata, wanda yake a lafazin hadisin an ce haza haddu shaytani mink. To a cewa haddu shaytani mink, duk wani ɗan adam wannan gabar a jikinsa haddu shaytani ce, amma ta sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba ita bace, wato alaƙa ce wacce take jibiliya, wannan ya daga cikin asalin halittar jikinsa sallallahu alaihi wa sallam, wacce za ta iya yiwuwa ta karɓi wannan abin, amma duk da haka sai Allah ya cire ta a ƙirjin a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To za mu ci gaba da hadisin, yana ɗauke da abubuwa da dama. Kala fi hadisin akhar summa tanawala ahaduhuma shay'an fa iza bi khatamin fi yadihi min nurin yaharu an-nadhiru dunahu wa yakhtim bihi qalbi famtala'a imanan wa hikma thumma a'adahu makana wa amma al-akharu wa amarra al-akharu yadahu ala mafarriqi sadri falta'am. Wannan hadisin da muka karanta na shiqqi sadar din, tsagi ƙirjin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya faru ba tare da ko gengedi ba ga sayyidina Rasulullahi, ba gengedi, babu suma, babu komai, irin yanda ake in za a mutum tiyata yanzu sai an mai wani abu mai kama da mutuwa ko a ɗauke masa yanayin da alwa'ayu zai rasa wa'ayunsa. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da aka yi masa na shiqqu sadar din yana ganin abin da ake yi kuma yana ji sallallahu alaihi wasallam. Aka tsaga cikinsa yana gani yana ji, aka ciro zuciyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, aka ciro zuciya kuma ita ma zuciyar aka tsaga ta, aka ciro wani abu a ciki, sannan aka wanke, aka hada zuciyar, aka maida ita gurin da take. Lam yahissan nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an min al-alam, wani abu na zafi na taba jikinsa Bai ji ba sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ɗauke masa. Sannan aka bayan an mai da zuciyar, sannan aka haɗa ƙirjin ya koma daidai. Sayyiduna Anas bin Malikin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce mun kasance wani lokaci idan annabi ya cire izarinsa ko rida'insa, muna kallon shaidan wannan shiqqu sadar da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma yana ji, yana ganin duk abin da ya faru. To wannan kadai zaka samu a babu wani halitta, nabi aw mursal, da Allah ya masa ka in ba sayyidina Rasulullahi ba. Malamai sun ce ya faru sau biyu. Na farko yana da ƙarancin shekaru, da ƙasa da shekara 10, yana Bani Sa'adi. Na biyu lokacin Isra'i da Mi'raji dai, kamar yadda malaman sunna da malaman tarihi suka tafi a kansa. To akwai karatukan da muke son a ɗauka a wannan babi. To ɗaya mala'ikan tanawala ahaduhuma shay'an, sai ya ɗan miƙo wani abu, fa'iza bi khatam, sai ga ashe zobe ne a hannunsa, fi yadihi min nur, zoben na haske ne, ya harun naziru dunahu, wato idanka ba zai iya kallon wannan zoben ba saboda haskensa. Ma'ana hasken zoben yana ɗimautar da idon mai gani. Wato abinda za ka ɗauka nan gurin shine dama sai na Rasulullahi ka annahu ko ka shamsi tazharu lil ainaini min bu'udin saghiratan wa takillu tarfa min amami. Shi kansa sallallahu alaihi wasallam tamkar rana ne wanda a nesa zaka hango ta kamar karama, amma idan ta matso kusa takillu tarfa, idan ka baya iya kallon hasken rana. To haka idan halitta bai iya kallon sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ya zamo a wannan zoben da aka zo da shi, za a sa abin da za a sa a zuciyar shi ma ya harun naziru dunahu, dan idon dan adam ba zai iya kallon wannan zoben saboda hasken da ke jikinsa ba. Waqtama bihi qalbi, sai stam din zuciyata da wannan hasken. In kwadun Allah mai bi hadisin nan da kyau. A karatun da ya gabata mun karanta cewa ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, adaa minha kullu shay, kuma ya zama babu duhu sai haske. Sannan mahaifiyarsa Sayyidatina Amina alaiha salam, lokacin samun cikin sa ra'atu nuran, ta ga haske. Lokacin haifuwarsa ra'atu nuran, ta ga haske. To lokacin shiqqu sadrihi sallallahu alaihi wasallam ya aka sa nuran. Wannan yana nuna mana wato ko a ce yanayi na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sha bamban, shi al'amarinsa nurun ala nurin ne, a haka yake taqallubi. Famtala imanan wa hikma summa adahu makanahu, ya cika zuciyata da imanin da hikima ya mai da shi. Wa amara al-akharu yadahu ala mafriqi sadri falta'am, ɗayan yana ɗora hannunsa daga farkon kirjina zuwa saitin cibiya, yana ɗaura hannun kai gurin sai ya haɗe. Fi riwayatin, a ɗaya riwayan da malamai uku aka ce mala'iku uku sun zo, inna Jibrila qal a qalbu Waki'in, ko kuma qallaba Waki'u, Waki'u ne rawin hadisin ke ne kallaba, ma'ana cewa fihi a ruwayan hadisin ainani tubsirani wa uznani tasma'ani. A wata riwayan idanuwa na tana kallon abin da ake yi, kunnuwa na ma suna ji. Summa qala ahaduhuma li sahibihi. To da aka yi shiqqu sadri na annabi sallallahu alaihi wasallam, aka wanke wannan zuciyar tashi, sai ɗaya mala'ikan yake ce ma ɗaya, zinhu bi asharatin min ummatihi. Wannan hadisi riwayan al'imamu Darimi ne da kuma Alhafizu Abu Nu'aim Al-Asbahani, wannan wanda yake mashhurin malamin hadisin nan. Waɗannan a'imman guda biyu sun haɗa ka ruwayan wannan hadisin cewa zinhu bi asharatin, wato tunda an riga an wanke zuciyar an mayar an haɗe, sai aka ce sayyiduna Rasulullahi nan a auna shi da mutane 10 min ummatihi, daga cikin al'ummansa. Wato waɗannan mutanen mutane 10 Wanda sun kai ƙololuwan matuƙa fil aqli wal fahmi wal ajri wal fadl, wato mutanen da nagartattu a cikin al'ummansa, wanda nagartansu ya kai a gurin Allah, fahimtansu ya fi fahimtar kowa, kaifin hankalinsu ya fi na kowa a al'umman, ladansu a gurin Ubangiji ya fi na kowa, falalansu da martabansu ya fi na kowa. To a zaƙulo su mutum 10 ire-irensu, misali irin waɗanda Ubangiji yake cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, a nemo 10 irinsu, a nemo irin waɗanda manzala ke faɗa sallallahu alaihi wasallam, wa ma yudrika la Allah qala ala ahli badrin fa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Waɗanda aka ce duk abin da suka ga dama su yi a rayuwarsu an gafarta musu. A'a, irin waɗanda aka ce da za a ɗauki imaninsa a sa a sikeli, a ɗauki imanin al'umma ta sikeli, imaninsa zai rinjayi na al'umma gaba ɗaya. Wane kenan? Sayyiduna Abubakar Siddiq. To a nemo ire-irensu. A'a, a nemo irin wanda iyalinsa ba ta buƙatar ta yi sikainin, zai ce ga abin da ke cikin matarsa, za tu baɗinin ƙuraha jariya. Sai na Abubakar saboda nagartansa fil fadli wal fahmi wal ajri ko wal aqli, iyalinsa na da ciki amma yana faɗan mace za a haifa. Irin waɗanda nagartansu ba sa buƙatan kiran waya. Sayyidina Umar yana Madina, mayaƙi na Nihawunda, yana aljabal aljabala ya sariya, yana magana da shi kuma yana ji. Shi yana magana a Madina, yana Nihawunda, suna magana kai tsaye kuma yana jin maganansa. Masu irin wannan fadlu, masu irin wannan ajru, masu irin wannan fahamu, masu irin wannan aqalu, ire-irensu za a ɗauko 10 a auna da Sayyidina Rasulullahi. Irin waɗanda ɗayan idan ka zo gurin ɗayansu sai ya ce maka ya ati alayya ahadukum wa fi wajhi athru zina, ɗayanku zai zo gurina ga alamun zina nan a fuskansa. Sayyidina Usmanu kenan ke faɗin wannan magana. Aka ce a wahyun ba'da Rasulullah? Qala la, lakinnaha firasa. Ashe wanda yake magana akan da zai zo wajensa, wata mata ta fito ya tsaya a kare mata kallo, sai zo wajen Sayyidina Usman, amma yana zama Sayyidina Usman ya gano abin da ya aikata a hanya kan ya ƙarasu. Masu irin wannan nagartan a nemo ɗaiɗai mutum 10 a sa a sikeli. Bayan sun wuce 40, sun wuce 60, sun kai 70, sun kai radiyallahu anhu wa radu anhu. Shi kuma Rasulullahi a lokacin bai kai shekara 10 ba. Allah sa an gane me nake nufi. Kamar yanzu ni da kai, in an ce yaro bai balaga ba, yana cikin gayyusi ba, ko yana cikin shirme na ƙuruciya, bai kai a buɗe mai fayil ba, saboda rufi alƙalamu an thalasa an sabi hatta yahtalim an sabi. Idan a hukunci na ne, to sayyiduna Rasulullahi a lokacin da yake Bani Sa'adin a gurin Halimatu Sa'adiyya, bata riga ta dawo da shi gurin mahaifiyarsa fa na farko ba tukunna, bata dawo da shi ba. Kaga umruhu aqall min 10 sanawat ko to aushe wato nauyinsa misali, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A lokacin fa ba a riga an fara masa wahayi ba, a lokacin fa bai fara ibada a kogon Hira ba. Alam tara anna Allah awahu iz awa bi ghari hira'i lil ma'ali allazina wa bai fara wannan ibadan ba. Ko ka ce lokacin ma ko mafarki na annabta ba a fara yin masa ba, balantana risala. To amma a wannan lokacin an ce a auna shi da mutum.